من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu a wannan rana ta Juma'a 19 ga watan Rajab 1436, wacce ta daidai da 8 ga watan Mayu shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a litnai ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 167, wato shafi na 167. Muna cikin kan bayanin menene matsayin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma a wurin malaman Shi'a. Sai muka ce sun yi maganganu da dama wanda ke nuna kafircin waɗannan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin abun da Abu Ali al-Asfahani ya ce, maganan kafircin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, to wannan wani abu ne yardajje wanda hadisai muka ce Abu Ali al-Asfahani ya ce maganan kafircin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma wannan wani abu ne yardajje. Sannan muka karanto nasi a baya tare da ku. Daga cikin abin da suka faɗa cewa mutumin da ya kame daga barin la'antansu shi ma kafiri ne, kamar yadda ya zo a cikin littattafansu. To yau insha Allah za mu tashi akan as-su'alu sabi' wa mi'a, tambaya ta 107. Law zakartum lana ba'da mawaqif Ali radiyallahu anhu ma'a Uthman radiyallahu anhu bi ikhtisar. An ga wurin ko? Sahifa ta 168. Da za ku ambato mana wani matsayi na Aliyu tare da Usman radiyallahu anhu a taƙaice. Shin kamar yadda malaman Shi'a suke ce da Usmanu kafiri radiyallahu an, shin shi ma Aliyu radiyallahu an haka Usmanu yake a wurinsa kafiri? Shine yanzu muke son mu gane. Jim, na'am. Famin hadhihi almawaqif, daga cikin waɗannan matsayoya, i'tu Usman mahra Fatimata li Ali radiyallahu anhu. Wato inda a ce 'yan shi'an nan suna da karatu, da ba za ka samu ɗan shi'a ba. A saurari wannan jumla. I'ta'u Uthman mahra Fatimata li Ali radiyallahu anhu. Usman radiyallahu an shi ya ɗauki sadakin Fatima kacokan Ya bai wa Aliyu radiyallahu anhuma, ya ce ka je ka biya sadakin matarka. Kuna ko fahimta wannan magana? Fatima radiyallahu anha ita ce mahaifiyar waye da waye? Hassan da Hussein radiyallahu anhuma. Wane ne al-Imam al-awwal? Radiyallahu an shi mahaifi ne a wurin suwa? To shi wanda ya bashi sadakin Usmanu ne radiyallahu anhu, ya ce ka je ka biya sadakin matarka. Kaga ashe in har Usmanu kafiri ne, kafirci ne ya haifi Imamu Sani da Salis. Ba ku fahimta ba? ‘Yan Usmanu kafiri ne radiyallahu anhu a yadda suke faɗa, to kafirci shi ya haifi Hassan da Husaini. An fahimta? To da yawa ba su karatu kuma ana ɓoye musu abu. Mu koma mu yadda nasin yake. Qala shaykhuhum al-Irbali fi qissati bai'i Ali radiyallahu anhu dir'ahu min ajli mahri Fatima radiyallahu anhu. Wannan magana ta zo a cikin littafin su ne Al-Amali Littusi, sahifa shafi na 507. Irbali ya ambato a cikin kissan sai da Aliyu ga sulken shi na yaƙi, sulken shi na yaƙi ya siyar domin ya biya sadaki. Ana fahimta? Qala Aliyun radiyallahu an, Aliyu ya ce da kanshi, in ji Irbali, fantalakt, sai na tafi, in ji Aliyu radiyallahu an, wa bi'tuhu bi 400 dirhamin sudin hijriya. Sai na tafi sai na saida shi surken kenan da dirhami 400 baƙaƙe, sannan irin na garin Hijr, baƙaƙe irin na garin Hijr, min Usman Ibn Affan, na siyan ma da Usman radiyallahu an. Na ce ga surke na, aure na ya zo, ba ni da sadakin da zan biya, amma abin da na ga ya fi kyautuwa da ni da in je in yi roƙo, gara in an matse ka ka matse abinka, ga surkena na yaƙi ga shi ka siya, nawa za ka biya? Usmanu radiyallahu anhu ya ce zan baka dirhami 400. An fahimci wannan? Falamma qabattu darahima min, a lokacin da na bashi ya bani, ni Aliyu radiyallahu an me na bashi? Sulke. Shi Usman radiyallahu an mai ya bani? Dirhami. Dirhami nawa? 400. A lokacin da ya bani na bashi, ya ansa na ansa. Wa qabada dir'a minni qal, ya anshi sulken daga wurina, ya riga ya ansa ya bani kuɗi na. Qal, sai shi da ya anshi sulken sai ya ce mani radiyallahu an, ya Abal Hasan, ya kai baban Hasan radiyallahu an, alasta aula bid-dir, alastu aula bid-dir'i mink wa anta aula bid-darahim minni? Shin wai ba kai ne ka fi cancanta ba, ba ni ne na fi cancanta ba da surken fiye da kai? Ba kai ne ka fi cancantan kuɗi fiye da ni ba? An gane Hausa? Ba ka siyan mani ba ne? Me ka siyan mani? Me na baka? To tun da ka bani surke ka anshi kuɗi, kai ka fi cancanta da me? Da kuɗin. Ni kuma tun da na siya, ni na fi cancanta da me? Kaga kuɗi sun zama naka, ni kuma me ya zama na? Shine bayani. Alastu aula bid-dir'i mink wa anta aula bid-darahim minni? Fa qultu bala. Sai nace eh, gaskiya ne, ni ne ya kamata riƙe kuɗi tunda ina da buƙata, bani da kuɗin sadaki, kai kuma kai ya kamata ka riƙe surke ko da ta kwana. Qal, sai shi mai sulken sai ya ce radiyallahu an, waye kenan? Radiyallahu an, fa inna dir'a hadiyatun minni ilaik. To ni yanzu surken da nawa ne, nawa ne, yanzu na baka shi kyauta ka riƙe. An An fahimta? Kenan a Hausance me kake so ka ce min yanzu? Ka zo ka siyan mun da surke, na siya na baka kuɗin ka, sannan ce maka ga surken na baka kyauta, me yanzu siya ne ko me na baka? Na? Kyauta. To waye biya kuɗin sadakin Fatima Gali? To kenan kaga in kace Usmanu kafiri ne, kafirci shi ya haifi Hassan da Husaini. Kuna ko fahimta? Saboda in bacin Usmanu radiyallahu an, auren da bai yi ba, saboda Aliyu radiyallahu anhu ba shi da kuɗi. Kuma inda a ce abin da suke faɗi gaskiya ne, babu fa yadda za a yi ka je ka tunkari maƙiyinka a mas'ala irin wannan, dan ko gudun ma kada ya tona ma asiri. In har faɗan kuke da gaske, za ka ji tsoron ka je ka same shi, don idan wuri ya wuri da ce, to wai matar da yake tunƙaho ba ni na biya mai sadakin ba, har mu zai gaya ma misali. Ko za ka tunkari maƙiyinka da wannan? To saboda babu ƙiyayyar sai ya ji ya kwantar da kai ya ce kai kana da kayan aiki, ni ba ni da shi, don haka amma ba roƙo nake ba, ba kyauta za ka ba ni ba, ga abin da nake so. Ya ce to an gama, an biya maka. Ana fahimta? Don haka ku gaya ma ɗan shi'a bai sani ba, za mu karanto littafin inda muka samu wannan magana. In yayi wani yunkuri ka ce to kafirci shi ya haifi Hassan da Husaini a wurin ku, ba a wurin mu ba. Ya za ka faɗi wannan maka ce eh to ai mahaifiyar Hassan da Husaini kafiri a wurin ka shine ya biya kuɗin sadakinta. Ka gaya masa wannan magana dan bai sani ba. Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Fa akhastu dir'a, a gyara wurin don akwai wurin akwai tashif. An fahimta? An samu tashif, ma'ana an gabatar da ra'un maimakon dalun, sai zama arrad maimakon dar, da haka a gyara. Fa akhastu ad-dir'a wad-darahim, sai na anshi dinarin na kuma anshi sulkina. In ji wane ne ke wannan magana? Radiyallahu an. Wa aqbaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na je wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa tarahtu ad-dir'a wad-darahim bayna yaday, sai na yi jifa da sulken da kuma dirhamin gaba gare shi, ya ce duba ka gani. Wa akhbartuhu bima kana min amri Uthman fada'a lahu bi khair, sai na bashi labarin yadda muka yi da Usman radiyallahu an. Shi annabin nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yayi masa fatan alkhairi. A'a, kafiri a wurinka ya biya sadaki, kuma shi annabin alaihi salatu wassalam, in dai kace bai san kafiri ba ne ka faɗi wata magana daban. In kuma kace ya san kafiri ne har yayi masa addu'a, to kuma wannan kana da buƙatan ka kafa mana hujja a kansa. Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Kashful Ghumma fi dhikri tazwijihi Fatimata sayyidati nisa'il alamin alaiha salam. A wannan babin ya zo. To kaga ashe da ana gaya ma 'yan shi'a waɗannan maganganu, ba za ka samu wani mutum kan shi'a ba. Mutum ne kana ta faɗa da shi, kuma shine asalinka, shine tushenka, shine duk abin da kake tinƙaho da alfahari shine. To ina maganan faɗa? Muna fahimta? Mubaya'atu Ali li'Uthman radiyallahu anhu. Ali Allah ya ƙara masa yadda yayi ma Usmanu mubaya'a, Allah ya ƙara masa yadda. Qala Ali radiyallahu anhu, Ali ya ce lamma qutil, a lokacin da aka kashe shi, shi Umar radiyallahu anhu, domin shi ya gabaci waye? Ya gabaci Usmanu ko? To lokacin da aka kashe Umar, ja'alani sadisa sitta, sai ya sanya ni na shidan biyar. Ya sanya ni na shidan biyar, bi ma'ana ga mutum biyar already, ni kuma sai mai shidan na shidan biyar. Mun zama mu nawa kenan? Mu shida. Ana fahimta? Su ne ake kira menene jama'a? Ahlus shura. Yace to a cikin ku shidan nan ku fidda shugaba. Fa dakhaltu haythu adkhalani, sai na shiga inda ya shigar da ni. Wai kaga abin da yasa suke faɗa kenan. Wai a lokacin da aka kashe shi radiyallahu aka soke shi, da kamata yayi wai ya kira Aliyu ya bashi, amma a'a, sai ya zo shi Umar radiyallahu anhu sai Ya ɗibi shura kuma sai ya kira Aliyu wai a ƙarshe. A to tunda ya samu dai ma ya shiga, in ana faɗa da shi ya shiga. Muna fahimta? Kai in kana rikici da wani mutum kaga zai samu kafa, ba murƙushe shi zaka yi ba. Ana fahimta? To shi tunda ya shigo, ai kaga ya nuna ba ma wani abu. Wa karihtu an ufarriqa jama'atal muslimin, sai na ji tsoron kada raba kan musulmai, in ji Ali radiyallahu an. Wa ashqa asahum, in kuma fasa tsakaninsu. Fabaya'tum Usmana fabaya'tu, sai kuka yi ma Usmanu mubaya'a, ni ma da nake magana Aliyu ni ma sai na yadda da shugabancinsa radiyallahu anhu. Wannan magana tana cikin Al'amali Littusi, sahifa shafi na 507. Kenan muna iya fahimta nan wanda ya biya sadakin Aliyu wane ne? Usman radiyallahu anhuma. Aliyu yayi ma Usmanu mubaya'a radiyallahu anhuma. An fahimta? To mu je qasimatu zuhuri shuyukh shi'a, mai karya gadan shehunan shi'a. Hadha huwa fi'lu Ali radiyallahu anhu. Wannan fa shine aikin Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Wa mubaya'atuhu li amiril mu'minin Usman radiyallahu anhu, da kuma mubaya'ansa, ya yadda da shugabancin Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda. Famadha hakama shuyukh shi'a ala man baya'a Usman radiyallahu anhu? To menene malaman shi'a suka yi wa wanda ya yi wa Usmanu mubaya'a hukunci da shi? Yanzu ba mun karanto a cikin Amali ba, ya yi mubaya. To su malaman shi'a mai suka ce hukuncin wanda ya yadda ya yi ma Usmanu mubaya? Hakamu alaihi bil kufr, sun ce duk wanda ya yi ma Usmanu mubaya'a kafiri ne. Wannan magana ta zo a cikin Haqqul Yaqin, sa'ifa, shafi na 270. Nas'alullah al'afiya, Allah muke roƙo ya kare mu daga irin wannan i'tiqadi. Kaga in ya zamana wanda ya ma Usmanu mubaya kafiri ne, to iyazan billah Aliyu a wurin yan Shi'a radiyallahu anhu kenan a wurin su ba musulmi ba ne. Saboda gashi mun karanto yanzu a cikin Al'amali, ko ka yi masa mubaya'a, ni ma sai na yi masa. Ya yi kenan ko bai ba? Yau inda littafin mu ne sun ce a'a, kirkira aka yi aka rubuta, to daga cikin littafin ku ne Al'amali Littusi shi ya faɗi wannan magana. To ko tun da ya yi mubaya, ku nan yanzu sai kuka ce duk wanda ya yadda ya ma Usmanu mubaya kafiri ne. Kaga shi al-imamul awwal, liman na farko naku na yan Shi'a, a wurin su menene shi? Ba musulmi ba ne. Amma kai ka faɗi wannan magana. To shi yasa muke cewa muke san Ahlul Bait, saboda Ahlul Baiti Ali radiyallahu an auren mu musulmai ne, dukkanin a'imman nan auren mu musulmai ne, amma mun karanto wasu wurare da suke masu hukunci da kafirci. Darbu Ali ibnayhi al-Hasani, darbu Ali ibnayhi al-Hasana wal Husaina, yana iya ɗaukan huska guda biyu. In kawa Aliyu tanwini ya zama wato fa'il kenan, majrurun lafzan marfu'un mahallan. Wannan mun koma nahu ne. Al-Hasan wal Husain sai kasance wato abin nan ibnaihi, ha'un a nan wato ibnai zai kasance maf'ulun bihi kenan, Al-Hasan wal Husain zai kasance ba da. Amma kuma in baka masa tanwini ba zai kasance mudaf da mudaf ilay. Al-Hasan wal Husain sai zama badal min ibnai. Muna fahimta? Ali radiyallahu an ya bugi Hassan da Hussein, Allah ya kara musu yadda, ala adami nusratihima li Usman radiyallahu an, saboda barin su ga taimakon Usman. Kar ku manta mun karanto a baya, Ali radiyallahu anhu ya fito da surken yaƙi da mutum kusan 500, ya ce ya amiral mu'minin, gani na zo zan ba da tawa gudunmawa. Ya ce ka fito ne don Allah? Eh, ni ka fito ka kare shi, to ka bar wannan ka koma gidanka. Ana fahimta?
Aliyu ya koma radiyallahu anhu. To ya daki Hassan da Hussein, Imamu Sani wa Salis na 'yan Shi'a, ya dake su, dan me ba su fito sun ba da tasu gudunmuwan ga Usmanu ba? Idan da Usmanu kafiri ne, Aliyu radiyallahu anhum zai wannan duka a kansu? Mu koma. Qala mu'arrikhuhum al-Mas'udi, malamin tarihin su mai suna Mas'udi ya ce a cikin Murujuz Zahab wa Ma'adinul Jawhar, ya ce wa dakhala Ali alayhi salam ad-dar. Ali radiyallahu anhu sai ya shiga gida, wa huwa kalwalihi al-hazin, kai ka ce mutumin da ya rasa ɗa ne mai bakin ciki. Wa qala libnai, ya ce da ƴaƴayensa guda biyu, kaifa qutila amirul mu'minin wa antuma ala albab? Yaya aka yi aka kashe shugaban mu'minai alhali kai Hassan da Hussein radiyallahu anhuma kuna tsaye a ƙofa? Me yasa ya aka yi? Walatama al-Hasan, sai ya mari Hassan radiyallahu anhu, wa daraba sadr al-Husayn, ya daki ƙirjin Husayn radiyallahu anhum, wa shatama Muhammad ibn Talha, ya kausasa magana ga Muhammad bin Talha. In an ce shatama bi ma'ana sabba, ya zaga. Amma mu da girma mu jingina zagi ga Ali radiyallahu anhu, sai dai mu ce ya kausasa magana, amma su a wurin sun ce zagi, haka suka kawo riwaya. Mas'udi haka ya kawo ta, saboda Imam a wurin su ba wani abu ba ne. Mun fahimta? Wa la'ana Abdullah ibn Zubair, sannan kuma suka ce, inji Mas'udi, ya la'anci Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu. Ashe da wannan muke iya fahimta, idan da kafiri ne, babu yadda za a yi shi ya kawo tasa gudunmawar, babu yadda za a yi irin waɗannan ayyuka kamar yadda Mas'udi ya kawo. Ka ɗauki misali, mun karanta tarihin wani mutum da ake kiran shi Zustadiyai. Za ku tuna shi a cikin Alfitna? Mutumin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo, ya ce hadhihi qismatun lam yurad biha wajhullah, wannan kason ba Allah ake nufi ba. Kun tuna mutumin nan? A lokacin da ya ba da baya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya kalle shi ya ce yakhruju min dhi'i hadha qaumun yaqra'una alquran la tujawizu qira'atuhum hanajirahum yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. An tuna wannan? Annabi ce kun ga wannan mutumin, eh, ku dube shi. Suka dube shi, to zai haifi ƴaƴaye, za su dinga karatun Alqur'ani baya wuce makoshinsu, za su dinga fita daga cikin musulunci kamar yadda mashi ke fita daga cikin abin farauta. Aliyu radiyallahu an da aka zo gaba kaɗan cikin riwaya, Annabi alaihi salatu ce wanda zai magance wannan mutumin Aliyu ne. Aliyu ne zai kashe shi radiyallahu an. Da aka zo aka yi yaƙi, aka haɗu da Kawarijawa, Aliyu radiyallahu anhu cikin kisan in ba ku manta ba sai ce ku je ku binciko mani Zustadiyain mai nun na guda biyu, saboda yana da nono kamar irin na mata. Aka je aka bincika, aka bincika, aka bincika, ba same shi ba. Ce kai, ma kadhabtu wala kudhib, ban taɓa ƙarya ba, ni ma ba amin ƙarya ba, ku tashi mu je. Aka je ana bincike, ana bincikawa, ana bincikawa, sai aka gansa cikin gawawwaki an turbuɗe shi. Ali ya ce gashi na radiyallahu anhu. Abin da yasa na kawo wannan kissa, idan da Usmanu kafiri ne, da Aliyu radiyallahu anhu yayi farin ciki da mutuwarsa, kuma da bai zagi wani don shi ba, saboda ai ga wancan mutum da aka ce shi zai kashe, da kanshi ya tashi ya neme shi. Muna fahimta wannan magana? Ashe kenan da wannan muke fahimta yadda muka ce shi an ci ba musulunci ba ne. Abdullahi ibn Saba ba Yahude dan baka, shi ya zauna ya tsatsara waɗannan abubuwa, ya ja garken tumakai suna biye da shi. As-su'alu thamin wa mi'a, tambaya ta 108: hal ittaba shuyukh shi'a a'immatahum fi aqidatihim? Shin da Allah malaman Shi'a sun bi a'imma limaman su a cikin i'tiqadin limaman? Fi Usman Ibn Affan radiyallahu an, a cikin Usman dan Affan? Jim, jawab: la, malaman Shi'a ba su bi ba. Bal a'lanu at-takfir wal la'na li Usman Ibn Affan radiyallahu an. Abinda suka bayyanar, Sun bayyanar da kafirtarwa da la'ana ga Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda. Wa mimma ya'taqidunahu fihi radiyallahu an, yana daga cikin abin da malaman Shi'a suke kudurtawa cikin Usman radiyallahu an, annahu ma kana li Usman radiyallahu anhu ismun ala afwahin nas illa al-kafir. Wa Usman radiyallahu anhu ba shi da suna a bakunan mutane sai dai kafiri. Wai duk wanda ya gansa ya kafir, ya kai kafiri, sunan shi kenan ba Usmanu ba. An fahimta? Waftarau, sun kago anna Hudhaifata yaqul, wai Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu an yakan ce ma fi kufri Usman bihamdillahi shak. Mun yi ma Allah godiya, babu shakku ko tantama cikin kafircin Usmanu. Mun ma Allah godiya, wai Hudhaifa yake faɗin wannan magana radiyallahu an, muna ma Allah godiya, kafircin Usmanu wani abu ne bayyananne ba ɓoyayye ba, babu tantama babu shakku. To abin da zai baka ta'ajibi, me yasa wannan riwaya da ta zo a cikin Haqqul Yaqin fi Ma'rifati Usuluddin na Abdullahi Shubbar, Masalib Usman, wai aibobin Usman, shi abin da ya rubuta kenan, aibobin Usman kawai abin da shi ya rubuta kenan a wannan fasali. To abin da zaka tambaya, menene yasa ba a samu wannan riwaya a ko ina ba sai a wurin su? Saboda Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu an, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, idan Hudhaifa bai tsaye akan gawa baya mata sallah. Kuna fahimta? In ya duba ya ce aina Hudhaifa radiyallahu anhuma, in ya gansa zai gabata, in bai gan shi ba zai ce sallu ala janazatikum, ku yi wa gawar ku sallah, saboda ga wannan akwai abin tambaya tunda ban ga Hudhaifa ba. To inda a ce wannan magana gaskiya ce, yadda wannan labari ya zo yana bibiyan juna, to da kuma an samu cewa Hudhaifa ɗin nan ba ma ta wuri ɗaya ba, da an samu ta wurare da yawa ya tabbatar da cewa Usmanu kafiri. Amma ba samu wannan magana ba sai wurin 'yan Shi'a. Muna fahimta? Wa anna sahabata wat tabi'in was salihin, wai da sahabbai da tabi'ai da salihan bayi, wa man hadarahum min sa'iril mu'minin, da waɗanda suka halarci wannan wuri na kisan Usman radiyallahu anhum, ajma'u, duk sun tattaru, ala anna Usman Ibn Affan halalud dam. Wai Usman dan Affan radiyallahu an jininsa halattacce ne, jininsa halattacce ne. To shi sa na gaya maka shi an ci tsince-tsince ne. Da ku a baya muka karanto a cikin riwaya cikin wani littafi na 'yan Shi'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hau Uhud da Abubakar da Umar da Usmanu da Ali radiyallahu anhum, sai Uhud yayi girgiza. Annabi yadda ke shi ya ce usbut Uhud, tabbata, innama alayka an-nabiyyu was-siddiq wash-shahid. Babu wanda ke kanka idan ba annabi ba, sai kuma ainihin mai gaskiya, sai kuma ainihin wanda ya mutuwar shahada. To an ce mutane biyar suka hau: Annabi, Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhu. To a cikin mutum biyar waye annabi? Ban ji ba. Annabi sallallahu alaihi, to kafir da shi saura mutum nawa? To duk tsiyan ɗan Shi'a a ciki sai an samu Siddiq. Ni ban san shi ba, ya fito min da shi. In ka da Siddiq din ko ma wane ne a wurin ka, saura mutum nawa? To sai mu koma mu ga cikin mutane ukun nan su wane ne aka kashe? Ban ji ba. An kashe Umar, an kashe Aliyu, an kashe Usman, ko? To mu je Aliyu misali, mu ce mu yayi shahada. Wanda aka kashe a musulunci mai sunansa? Ban ji ba. To kuma kai ka kawo wannan riwayan, kuma yanzu ka ce duk malamin mutane sun ittifaki cewa duk sai halatta.
Shi sa nace muka shi an cin tsince tsince ne, kuma ba su da karatu, saboda inda ana musu karatu duk waɗannan tufka da warwara baka bukatan ka ce Allah subhanahu ya ce, baka bukatan ka kawo hadisi. A'a, hankalinka zaka yi amfani da shi. Nan an ce kaza, to nan ya aka yi zama kaza, can kuma an ce kaza, nan me yasa ya zama kaza? Da kanka zaka ware ka ce wannan kayan tsiyan na bashi. Muna fahimta? Yajibu al-mubadaratu ila qatli, wai ya zama dole ne ai hanzari wurin kisan Usman. Wala yahillu taghsilu, baya halatta a wanke shi. Wala salatu alai, baya halatta a yi masa sallah. Wala dafnu, bai halatta a bizne shi ba, radiyallahu anhu. Wannan magana ta zo a cikin Haqqul Yaqin. A'a, to abin da zai baka mamaki malam, a cikin littafin Shi'a wannan Bi'ru Ruma wacce aka siye ta a wurin Bayahude a Madina, ya zo a cikin littafin Shi'a Usmanu ne ya siya radiyallahu anhu. To yanzu wanda ya siya wannan ya ba da don a matsayin kafiri, kuma sun san kafirai ne, kafiri ne ya siya, kuma annabi yawa kafiri bushara da aljanna. Idan da a ce kafirin ne yadda su suka ɗauka, to wanda ya cancanci wannan bushara shine Abu Talib, don ya mutu kan kafirci kamar yadda Aliyu ya faɗa radiyallahu anhu. Kuma ka san annabi ya so alaihi salatu wassalam a ce Abu Talib ya musulunta, amma bai musulunta ba. To inda a ce kafiri annabi zai masa bushara da aljanna kamar yadda su suka kawo Usmanu ya siya wannan rijiya, annabi ya masa bushara da aljanna alaihi salatu wassalam, to ashe kenan kaga wanda ya fi cancanta da wannan bushara shine Abu Talib. To amma ba samu wannan magana ba. Hasali kenan abin da muke iya fahimta, wannan magana ce wasu mutane suka shirya don ɓata sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda abin da zaka gane, a lokacin da Usmanu ya rasu radiyallahu an, an masa wanka ko ba a yi ba, ai masa sallah ko ba a yi ba, an bizne shi ko ba abin ne ba. To ƴan Shi'a su maka bayani su wane ne suka bizne shi a lokacin nan, kuma su gaya maka su wane ne suka ƙi halattan jana'izan daga cikin manyan sahabbai, waɗanda su suka ce ba kafirai ba ne, su gaya maka su wane ne. Saboda ai in kafiri ne, to daga cikin sabon za su yi to ba ruwanmu, a je a yi masa sallah. To ya gaya maka sunan su wane ne ba su halarci wanke shi da sallan ba. Muna fahimta? Wa zakara shuyukhuhum, malaman su sun ambato al-ijma', wai an yi ijma'i. Abinda zai baka mamaki, yan Shi'a fa ba su da ijma'i, ba su yarda da shi ba. Mun karanto a baya, ba su da ijma'i, ba su yarda da shi ba. Abinda suka yarda da shi sun ce qaulul Imam, abin da Imam ya faɗa ya fi duk abin da wani mutum zai faɗa. Ba su da ijma'i, to ta ina aka samu ijma'in a nan? Amma sun ambato wattawatur, sun ce hadisai sun tunkuɗi juna. Wal bara'ata min Usman, sannan kuma dole ne a barrantu daga Usman radiyallahu an, wa khurujahu an hukm al-islam wal iman, wai Usmanu ya fita daga hukuncin musulunci, kai ba ma mumini ba ne, radiyallahu an. Wannan magana ta zo a cikin al-masdar as-sabiq, Haqqul Yaqin fi ma'rifati usul ad-din. Waftaru, sun kago ijma' as-sahabati wat-tabi'in, wai da sahabbai da tabi'ai sun tattaru ala istihlali qatl Usman, akan halaccin kashe Usman, wa ihraqi dima'ihi wa takfiri, da kuma shatatar da jininsa da kuma kafircinsa. Wai duk sahabbai sun tattaru akan wannan. An samu wannan magana a cikin al-masdar sabi. To abin da zaka tambaye dan Shi'a, a lokacin da Usman radiyallahu anhu ya rasu, kai tsaye waye biye masa? Na Aliyu ko radiyallahu anhu shine ya hau bayan Usmanu radiyallahu anhu. To nan akwai abubuwa guda biyu. Dole ya zamana ko dai Usmanu ya zamana yana kafircin nan Aliyu bai sani ba, ko kuma ya zanto Aliyu ya sani radiyallahu anhu. Idan Aliyu bai sani ba, to ku da kuka kawo riwayoyin nan ya aka yi kuka sani? In shi da ya rayu da shi zamaninsa ya gaza gane kafiri ne, sai kai da ba a yi zamanin da kai ba ka gane kafircinsa, ya aka yi ka gane? Idan ko Aliyu ya san Usmanu kafiri ne radiyallahu anhu, to Aliyu ya ha'inci al'umma a wurin ku yan Shi'a.
Me yasa? Saboda bai tsaya ya yaƙi kafiri ba, sannan da ya hau khilafanci bai yi wa musulmai bayanin wancan kafiri ba ne. Ana fahimta? Domin Usman radiyallahu anhu ya dinga jan mutane sallah, Aliyu ma ya dinga bin sallah. Ba mu kuma samu labari ba kuma in suna da shi su a wurin su su kawo inda aka ce ya bi Usmanu sallah ya saki. Ya dinga bin sa sallah, sannan da ya hau bai yi bayani ya ce kafiri ba ne. To kaga ya ha'inci al'umma tunda ya dinga bin kafiri sallah kuma ya ƙi ma mutane bayanin cewa kafiri ne wancan. A wurin ka kai dan shi'a. Kuna fahimta malamai? Maganganun suna da girma ƙwarai. Shi yasa zaka ga shi'a za su kawo maganganu suna tunanin yabo ne, amma idan ka bi maganan sai kaga suka ce kuma babu ta inda zaka fita. Mu koma kan karatu. Li'annahu radiyallahu an, domin shi fi i'tiqadi shuyukh shi'a, a cikin sakankan cewa malaman shi'a, kana kafiran mustahiqqan lil qatl, wa Usmanu kafiri ne ya cancanci a kashe shi. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar. وشبه شيوخ الشيعة أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنه بالضبع. Malaman shi'a sun siffanta Uthman radiyallahu anhu da kura. Li'annahu idza sada saydan qaraba. Domin ita kura idan ta farauci abin farauta takan kawo shi kusa ne. Summa akala, sannan sai ya ci. Suka ce Usmanu haka yake kaman kura. Innahu utiya bil mar'ati litu'adda faqarabaha. Wa Usman radiyallahu an ayadan billah, an zo masa da mata ai mata haddi, sai ya kusance ta tukuna. Bayan ya kusance ta, ya kusanto da ita, ya damuke ta, sun ma'amara bi rajmiha, sannan ya ce to na riga na gama, ku je a jefe ta. To kuma duk jama'a sun san wannan magana yadda na ce ɗayan abu biyu dole akwai ɗaya. Wannan magana dole ko dai son Aliyun su sani ko ba su sani ba, in dai ba su sani ba kai da ka zo baya babu ta yadda za a yi ka sani. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da Qur'ani ke ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Idan ko Ali radiyallahu an sun san irin wannan maganganu suka ja baki suka yi shiru, ba su tashi sun sauya ba, ba su yaƙi al'umma ba, ba su yi wa mutane al'umma bayani ba, kaga kai a wurinka ‘yan shi'a Aliyu ya ha'inci al'umma, iyazan billah. Muna fahimta? Qala al-Kalbi fi kitab al-Matalib, Kalbi ya ce kana Usmanu mimman yul'abu bih. Usmanu ya kasance mutum ne wanda ake wasa da shi. Kun gane wasan, irin wasan maza haka yadda maza suke yi, aikin maza. An fahimta? Ya kasance irin wanda ake aikin maza ne da shi. Wa yutakhannas, sannan kuma ana wato ana mata maza ne shi. Yakan zo akan je masa. Wa kana yadribu bid-duf, ya kasance kan yi bugu da dindufa, kawai sai ɗauki dindufa ya dinga bugu yana rawa. Wannan magana ta zo a cikin Siratul Mustaqim. To wai nace wai dan shi'a wani irin hankali gare ka? Ka ce ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Qur'anin da aka bashi ka ce bai cika ba, kai kuma ka gaza kawo mana cikakke. Matayensa ka ce mushrikai ne, munafikai, fasikai. Abokanansa ka ce duka mutanen banza ne. Shi ke nan haka Allah zai turo mutum haka cikin al'umma ya kasa masa ƙawanya da nagartattun mutane sai mutanen banza? A wurin fa haka yake. Muna fahimta? Wa annal wazagha min shi'ati Usman radiyallahu anhu. Wai sannan tsaka, an san tsaka? Wai tana ɗaya daga cikin ayarin Usman radiyallahu anhu. Faftarau, sun kago. Kana rajulun inda Abi Ja'far alayhi salam min hadhihi al'isaba. Wani mutum ya kasance a wurin Abu Ja'far daga cikin irin waɗancan mutanen tsaka. Fa huwa yu'adisuhu fi shay'in min dhikri Usman.
Yana bashi labarin wani abu na ambatan Usman. A saurara, wani mutum ya zo wurin Abu Ja'far yana bashi labari, yana ambaton Usmanu a cikin maganganun radiyallahu anhu. Fa idza wazaghun qad qarqar min fawqi al-ha'it, sai ga tsaka ta yi tsuwa daga saman bango. Kun san akwai kukan da tsaka take yi, sai ta yi wannan tsuwa daga saman bango. Faqala Abu Ja'far alaihi salam, Abu Ja'far da yake shi ma kama Annabi Sulaiman ne. Kaza Annabi Sulaiman ya ce ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay. Tsuntsu in yayi magana mun sani. To shi ma Abu Ja'far da yake kama Annabi Sulaiman ne. Kawai ana zaune, mutumin na bayanin Usman, sai tsaka ta yi tsuwa tsu tsu tsu, sai ya kalli mutum ya dube shi, ya kalli tsakan, sai ce a tajri ma yaqulu hadha, wannan ka san mutum ne fa haka amma jikin bango, ka san me yake faɗa? Ka san abin da ya faɗa? Qultu, sai nace la, aini da yake ba irin ku ba ne ya sayyidi. Qal, sai ce ya qul, wai tsakan nan abin da take cewa la takuffunna an dhikri Usman, wallahi ko dai ku daina ambatan Usman, aw la asubbanna aliyan, ko kuma zagi Aliyu. Saboda kuna cewa Usman, kuna cewa Usman, to mu ba mu san kun dame mu, ba mu san ambatan shi. Ko ku in ji tsaka, wato ita tana kare ma Usmanu ne. Wannan gulmace gulmace da kuke yi na Usmanu, idan ba ku daina ba, to ni ma ko zan faɗa abin da ba ku so, shine zan zagi Aliyu radiyallahu anhu. Shikenan sai aka kawo ce a to kaga mutane duk ayarin Usman ne, shikenan an daina. Wannan magana ta zo a cikin Basairud Darajat. To shi za ce maka malam, in ka kalli dan shi'a ka dube shi sai ka ce kai malam, ya laita qaumi ya'lamu. Eh, kana ɗauke da baƙaƙen kaya, da baƙin launi, da baƙin aiki, da baƙar zuciya, da baƙaƙen maganganu, kuma ka ƙare cikin baƙaƙen al'amura. Abin tausayi bai sani ba. Amma yaqudu basiran la aba lakum qad dalla man kanat al-umyan tahdi. Wa qala shaykh as-safawiyyin al-majlisi, shaykh as-safawiyyin yaci al-majlisi, inna Usman hadhafa min al-Qur'ani thalathata ashiya. Ai mu ba komai yasa muke kin Usmanu ba radiyallahu anhu, saboda ya cire abubuwa guda uku daga cikin Alqur'ani. Manaqib amiril mu'minin Ali radiyallahu alaihi salam, ya share falalolan Aliyu na farko kenan. Wa Ahlul Bait alaihi salam, ya share falalan Ahlul Bait. Wa dhammi Quraish, ya shafe zagin Quraishawa. Wal khulafa'i thalatha, da khalifofin nan guda uku. Duk shi Usmanu ɗin nan radiyallahu an duk shi ne ya kankare waɗannan ababe. Mislu aya, shine almajlisi ke kawowa, ya ce kamar misalin ayan ya laitani lam attakhidh Ababakrin khalila. Ni dai ana Qur'anin alhamdulillah na haddace sama da shekara 16, amma ba haka aya take ba ni a nawa. Kai ban san a wurinka haka take. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Wai fulanan su a nasu Qur'anin Ababakrin khalila. Usmanu da ya zo sai ya duba kawai sai ya ce me wa share mu Abubakar, aka share kuma aka yi haɗaka ya ba da cin hanci baki aka yi shiru. To inda zaka gane dan shi a zautacce ne. Yanzu na tambaye ku, bayan Usmanu waye ya hau radiyallahu anhu? Da sai ya daga Qur'ani ce kai jama'a, ƙarya ta riga ta ƙare, ramin ƙarya ƙurarre ne, Alƙur'anin nan an canza shi, kun ga yadda abun yake, ga ayoyin nan, ga kaza da kaza. An samu yayi. Saboda an mai da mutanen nan sakar karo kace a wai Qur'anin wai shi ma ya kunshe shi kaman kunzugo ya ba wane, shi ma wane ya kunshe kaman kunzugo ya ba wane, shi ma wane ya kunshe kaman kunzugo ya ba wane, wai har dai an ba na Kurfi yana na aboye. Shi kuma ba zai fito da shi ba sai kowa ya riga ya kare. To mutanen da suka mutu wasu karanci wancan Qur'ani ma sun mutu kan kafirci kenan.
Haba, wannan wace irin magana ce? Kuna fahimta, malamai? Wa anna Usman, wannan magana ta zo a cikin Tazkiratul A'imma, safha shafi na 9, li Muhammad Baqir al-Majlisi. Wa anna Usman radiyallahu an ضرب عبد الله بن مسعود ليطلب منه مصحفه. ويا عثمان رضي الله عنه يا بغي عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما yana neman ya kawo Qur'aninsa hatta yughayyira, wai don ya canza shi, wa yubaddila, ya sauya shi, misla mastana'a li nafsi, kamar yadda yayi wa kansa, hatta la yabqa qur'anun mahfuzun sahih, har dai kada a samu wani qur'ani tsararre, kiyayayye, lafiyayye su a wurin su. Wannan magana ta zo a cikin Bahrul Jawahir li Mirza Muhammad Baqir al-Mawsawi, safha shahifa abin nan shafi na 347. To wai duk abin nan fa wanda muka kasa ganewa, duk wannan bayani, Aliyu yadda na faɗa radiyallahu an ya jagoranci al'umma tsawon shekara 5. Alƙur'anin da Abubakar da Umar da Usmanun nan ya haɗa shi ya ci gaba da karantawa, bai taɓa canzawa ba. Muna fahimta? Shin wai idan shugaba ya zo ya tadda ɓanna a wurin wancan shugaba, barin ɓanna yake ko sauyawa yake yi? To shi ba a samu ya sauya ba. To ta ina ne aka samu wani ƙur'ani sauyayye? Malamai, kuna fahimta? Wa qala shaykhuhum al-Jazairi, al-Jazairi ya ce, wa amma Usman, amma kaga Usman radiyallahu an, wanda muka ce suna kiran shi na asal, wai sakare, faqad shahidu alaihi birtidadihi anil iman. Haƙiƙa jama'a sun riga sun masa shaida da cewa kafiri ne, ya yi ridda bayan imani. Wannan magana ta zo a cikin Al'anwarun Nu'maniyya. Wa qal, kuma ya ce, Usmanu kana fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa ali. Wannan fi din ta farko a share ta. Usmanu kana fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa ali قد كان ممن أظهر الإسلام. Shi Usmanu radiyallahu anhu ya kasance a zamanin Annabi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka bayyanar da musulunci, wa abtana nifaq, amma kuma ya ɓoye munafinci. To amma fa kuma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki ‘'ya'yayensa ya basa. Ana fahimta? Duk da wai fa da wannan ya bayyanar da musuluncin, kafin munafincin sana ɓoye, amma kuma ya ɗauki ‘ya'yayensa guda biyu ya ba su. Wa ya'taqidun, wancan magana ta zo a cikin Al-Anwarun Nu'maniyya. Wa ya'taqidun, ‘'yan Shi'a suna sakankan cewa anna man lam yajid fi qalbihi adawatan li Usman, duk mutumin da bai samu kiyayya ba a zuciyarsa ta Usman radiyallahu an, wa lam yastahilla irda, bai halatta mutuncin Usman ba, ya la'ance shi, ya bambadar da shi ba, wa lam ya'taqid kufra, bai sakankanta cewa Usmanu kafiri ba ne, fa huwa aduwwun lillahi wa rasuli, wannan mutum makiyin Allah ne, makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafirun bima anzala Allah, wannan mutum shi ma kafiri ne da abin da Allah ya saukar. Wannan magana ta zo a cikin Nafahatul Lahut fi la'anil jibti wat taghut, safha shafi na 140. Ashe kenan kaga i'tiqadin shi a duk mutumin da bai yi iyayya da Usmanu ba, bai halatta mutuncinsa ba, bai la'ance shi ba, bai yadda kafiri ba ne, to wannan shi ma kafiri ne. Kuna fahimta? To amma duka wannan abu babu dalili. Ka turke shi ya kawo maka dalili, babu. Wasu mutane ne suka shirya kawai suka rurrubuta, aka ja garkan awaki ana ta biye da su, kuma sun kasa ganewa. Saboda inda akwai wanda zai gane wannan abin bayan Aliyu ne radiyallahu anhu, amma ba a taɓa samu ba. Mun karanto a cikin Ashi'atu was Sunna, ka koma cikin Nahjul Balagha, wanda yake littafi ne muqaddas mai tsarki a wurin Shi'a, zaka ji maganganun da ya faɗa kan Usman na yabo radiyallahu anhu. In Allah ya yassare mana, shedan bai mantar da mu ba, za mu karanto waɗannan maganganu. To waɗannan daga ina aka samu su? Waftarau, 'Yan Shi'a sun kago. An Abi Abdullah alaihi salam fi qawlihi azza wa jal. Wai a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Abdullah ya ce: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misali wa waɗanda suka yi imani da matan Fir'auna. Al'aya annahu qal, wai Abu Abdullah ya ce, hadha masalun darabahu Allah li Ruqayyata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan misali ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buga ga Ruqayya, diyar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, allati tazawwajaha Usman Ibn Affan, wacce Usmanu dan Affan ya aure, Usmanu dan Affan ya aure ta, radiyallahu anhuma. Shi'a na gaya maka ba musulunci ba ne. Ka san dalili? Idan ka koma wasu littafan su daban, kaman Almar'atu inda Shi'a, wani littafi ne suka rubuta, wani mai bincike ya rubuta matsayin mace a wurin 'yan Shi'a. A ciki ya kakkawo wasu dalilai, sai suka ce da Ruqayya da Ummu Kulsum ba 'ya'yan Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, agola ne Khadija ta zo da su gidan Annabi alaihi salatu wasalam. To amma nan ka duba mani, ban san ba ido na ne ko haka bakin yake. Yace hadha mathalun, wannan wani misali ne, muna fahimta, darabahu Allahu li Ruqayyata, Allah subhanahu wa ta'ala ya buga wa Ruqayya. Me shi gaba? Binti Rasulillah, diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ce ina aka zama agola, nan kuma ta zama diya. Shi yasa nake tabbatar muku shi a tsince tsince ne malam, kamar irin wannan mahaukaciya ta Makka. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum. A tsincina, a tsincina, a tsinco can, a tsinco duk ka duba lamarin haka yake. Muna fahimta? Qal, wai Abu Abdullah ya ce, wa qawluhu, da kuma faɗin sa, wa najjini min fir'auna wa amali, ka tsiratar da ni daga Fir'auna da aikinsa, yani min ath-thalith wa amali, wai daga na uku da aikinsa. Waye na uku? Usman radiyallahu anhu. Wai cewa take, kaga ba su ma san Qur'ani ba. Me ayat ta ce? Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat. An fahimta? Kaga ashe kenan da ita ake magana. Ana kakkawo fiyayyun mata. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna. Kaga da ita ake magana. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna. Imra'ata fir'aun aka ce. Imra'ata fir'aun ita ce Ruqayya? Ko sunanta Ruqayya? Wa najjini min fir'auna wa amali. Fir'auna a zamanin wannan annabi ya zo. To me ya gama Ruqayya da kuma zamanin Annabi Musa? Tunda a nan ka ce binti Rasulillah, kai da kawakinka sallallahu. Muna fahimta malamai? To shi sa Allah ya taimake mu akan bin gaskiya, ya nuna mana ita. Wa najjini min alqawmi adh-dhalimin, yani bihi Bani Umayya. Wa qawmu zalimin su ne Banu Umayya. Banu Umayya da Rasul ya ba su aure, ya aura daga gare su. Muna fahimta? Tawilul Ayati Zahira, kaji ma sunan littafin, Tawilul Ayati Zahira, jirkitar da ayoyin Alqur'ani na bayani. Baki a ce a fari ne, fari a ce baki ne. Wa fassaru qawlahu ta'ala, sun fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Wai shin mutum yana tsammanin ba wani mai iko ne a kansa? Yani Usman radiyallahu anhu fi qatlihi ibnata annabi sallallahu, wai cikin kashe diyar Annabi sallam, yana nufin ba mai iko ne a kansa da ya kashe diyar manzon Allah sallallahu. To inda kashe ta yayi Annabi da wancan ta farko ta rasu, an sake bashi wata ko ba bashi ba? Da ta rasu Annabi ce law kana indana salisatun lazawwajnakaha, da akwai wata ta ukun da mun ƙara ma, sallallahu alaihi wasallam. To duk shi jin zai kashe diyar Annabi sallallahu, Annabi yana zaune a kasa sanar da shi. Kuna fahimta? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim.
In yaquluna illa kadhiba. Malam sai mai da musu da martani ya ce kai, wannan magana da take fita a bakin shi a ta girmama, ba komai suke faɗa ba idan ba ƙarya ba. Muna fahimta? To iftara al-Qummi fi tafsirihi, Qummi ya kago a cikin tafsirinsa, an Abi Ja'far alaihi salam, daga Abu Ja'far, fi qawlihi ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, yani na'sal wai sakarai wawa, fi qatlihi bintan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai cikin kashe diyar annabi. Yaqulu ahlaktu malan lubada, yana cewa na salwantar da dukiya mai tarin yawa, yani alladhi jahaza bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi jaysh al-usra, wai wannan kuɗin da Usmanu ya bayar a cikin tattala runduna wacce aka fita na yaƙi a wannan lokaci na kunci da tsanani. Muna fahimta? To ashe kaga da a nan da kansu sun shaida cewa Usmanu mai kuɗi ne kuma yana yi. Ka ci kada wara ya ce na kashe, to ya kashe, ashe na da shi, kuma wa ya kashe ma? Na annabi sallallahu. To su kawo maka sunan wani kafiri wanda ya ba da tallafi a zamanin annabin kuma annabin ya ansa sallallahu. Kai hasali ya tabbata a cikin musulun, bai yiwuwa, bai halatta ba, bai kyautu ba ga musulmi matuƙar suna da yadda za su yi su jingina da wani wanda ba su ba. Muna fahimta? To sai kuma a ce yana kan kafirci kuma ya taimaka, to shi yanzu kafiri ne ya taimaki musulmai, kuma a je a yaƙi yan uwan shi kafirai? Ba ku fahimta ba fa. Mutum ne yana faɗa da ƴan uwanka kai, sai ka san kuma ƴan uwanka ɗin yake matattali zai yaƙa, kana nufin zaka bashi kuɗi da taimako da makami ya yaƙi ƴan uwanka? A to shi annabi za shi yaƙen kafirai, kuma Usmanu ya ba da kuɗi akwai yaƙiwa a yaƙi ƴan uwansa. Wannan magana akwai hankali a ciki? To Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, taimake mu akan guje mata. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.